Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina miƙa godiyata ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah madaukin sarki da ya sake haɗa mu a cikin wannan karatu mai albarka na jam'u amana sharu jawami'ul akhbar. Wannan shine darasi na 78 a cikin wannan littafi mai albarka. Cikin darasin da ya gabata mun gabatar da hadisi na 34 a cikin wannan littafi mai albarka da bayanin da ya shafi wannan hadisi. A yau insha Allah za mu shiga hadisi na 35, al-hadisul khamis wa thalathun, an Abi Huraira radiyallahu an قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل عمل ابن آدم يضاعف الحسنة بعشر أمثالها إلى 700 ضعف. قال الله تعالى: إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. يدعو شهوته وطعامه من أجلي. للصائم فرحتان، فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربي. ولخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. وصوم جنة، وإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفس ولا يسخف ولا يسخب، فإن صابه أحد أو قاتله فليقل إني امرؤ صائم. متفق عليه. Wannan hadisi a hadisin Abi Huraira radiyallahu an yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu amal ibn adam yudha'af, dukkanin wani aiki na dan adam ana ninninka shi, alhasanatu bi ashri amsalha, kyakkyawa gwargwadon guda 10 irin wannan kyakkyawa guda ɗaya. Ma'ana dukkanin aikin ɗan adam Allah zai ninninka masa. Idan kai aiki guda ɗaya kyakkyawa, idan kai abu mai kyau, za a ninka maka shi so 10. Shine alhasanatu bi ashri amsalha. Sai ya ce ila sab'a mi'atu dhifin, har zuwa ninki 700. To shine ninkin da yana farawa daga ninki 1 zuwa 10, har a ninka wasu ma zuwa ninki 700. Sai Allah maɗaukin sarki yake cewa qala Allah ta'ala kenan, illa sauma, sai dai azumi, fa innahu li, domin nawa ne, wa ana ajzi bi, ni zan sa kanka da shi. Kaga shi azumi ba a faɗi ladan abinda Allah zai ba wa ma'abuta yin wannan azumi ba. Allah kaɗai san irin lada da girmamawa da alkhairi da zai ba wa wanda suke masu azumi. Yace yada'u shahawatahu, yana barin sha'awarsa shi ɗan adam dalilin yin wannan azumin nasa, wa da'amahu, da abincinsa, min ajili, dalilina, dalilin Allah yake barin sha'awa, yake barin cin abinci, yake barin komai. Lisa'imi farhatani, ya ce mai azumi yana da farin ciki guda biyu da zai haɗu da shi.
Farhatun inda liqa'i, ma'ana farhatun inda fitrihi, akwai farin ciki wanda zai haɗu da shi a lokacin buɗe bakinsa. Dukkan wani mai azumi idan ya zo buɗe baki yakan ji farin ciki da annashuwa lokacin da zai yi buɗe baki. Wannan shine tun a duniya akan farantawa mai azumi ta hanyar haɗuwa da wannan farin ciki da annashuwa lokacin buɗe baki. Sannan wa farhatun inda liqa'i rabbih, da kuma farin ciki yayin da zai haɗu da ubangijinsa a ranar lahira, abin da zai haɗu da shi na lada da alkhairi dalilin wannan azumin nasa. Wala khulufu fammis sa'imi, ya ce warin bakin mai azumi atyabu inda Allahi, shi yafi tsarki a wajen Allah madaukin sarki min rihil miski, fiye da kanshin almiski. Wannan canjawa bakin mai azumin, canja yanayin da yake yi dalilin yunwa da mutum yake ji bai ci abinci a cikinsa ba, to sai kaga yana fitar da wannan yanayi wanda yake na daban dalilin rashin cin abinci yini guda da kuma shan wani abu, to sai kaga bakin mutum ya canja. Aka ce irin wannan abun da yake fita daga bakin mai azumi ya fi tsarki, ya fi daɗi a wajen Allah maɗaukin sarki fiye da ƙanshin almiski. Sai ce wasaumu junnatun, azumi garkuwa ne. Aka ce garkuwa yana zamtowa garkuwa ga ɗaya daga cikinku wanda yake yin azumi daga wuta, sannan kuma zai zamto garkuwa a gare shi daga sha'awa, afkawa cikin laifi da saƙo. Shi yasa ya ce ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farji. Wata ruwaya fa innahu lahu ja'un. Aka ce ya ku taron matasa, wanda ya sami iko cikin ku yayi aure, domin wannan auren shine aghaddu lil basar, shi yake rintse yake kame idan mutum daga kallon haram, abin da yake bai halatta ba. Wa ahsanu lil farji, kuma shine mafi katangewa ga farjin mutum, al'auran mutum kenan. Fa in lam yastati fa alaihi bisawmi fa innahu lahu ja'un. Sai ce to idan bai sami iko ba ana umartarsa da yin azumi domin kariya ne a gare shi. To shi yasa ana aka ce wasawmu junnatun, azumi garkuwa ne. Wata ruwa aka ci ma'ana ka junnati ahadikum min alqitali, kamar yadda ɗayan ku yake sanya garkuwa a wajen yaƙi yana kare suka da ake kawo masa da kuma harbi da ake kawo masa, to wannan azumin kamar haka yake zamtowa garkuwa ga mai yinsa. Sai ya ce wa iza kana yawmu sawmi ahadikum, idan ranar ɗaya, ma'ana idan ranar ɗaya daga cikin azumin ku ta kasance, idan ɗaya daga cikin ku yana yin azumi, to fala yarfusu, kada yi batsa. Shine dukkan wani zance da ya shafi a sha'awa, wani zance da ya shafi na mu'amala ta aure da batsa, to shine arrafasu. Wala yaskhabu, sannan kada yayi hayaniya, ya dinga hayaniya da mutane da abin da yake maganganu marasa amfani, hira wacce ba ta da amfani, to shine as-sakhabu. As-sakhabu bil aswaq ko fil aswaq. Akan ce as-sakhabu fil aswaq shine kururuwa da hayaniya da abin da bai kamata ba a cikin wannan kasuwa. To a nan ma sai aka ce kada ya wannan batsar da kuma abin da yake hayaniya a lokacin da yake azumi. Fa in sabahu ahadun, idan ɗaya daga cikin mutane ya zage shi a lokacin da yake azumi, aw qatalahu, ko kuma ya neme shi da rigima ya zo su yi faɗa da shi, falyaqul, to ya ce inni mar'un sa'imun, lalle ni fa mutum ne mai azumi, azumi nake, azumi nake, ba ni da damar da zan iya rama wannan zagin da kai mun, ko mu zo mu rigima da kai ko mu faɗa da kai, saboda alfarmar wannan azumi da nake. Sai ya gaya masa inni sa'im, inni sa'im, ni azumi nake. Wani hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Thumma awrada al-musannif rahimahullah hadha al-hadith wa huwa fi fada'il al-a'mal umuman wa fadl as-siyami ala wajhi al-khusus. Amma fadl al-a'mali umuman fa fi qawlihi sallallahu alaihi wasallam kullu amal ibn adam yudha'afu al-hasanatu bi ashri amsalha ila 700 dhifin, wa hadha fihi bayanu azim fadlillahi jalla wa ala wa azimu thawabihi lil amilina wal muti'ina wal muqbilina ala ta'atihi Jalla wa ala. Fal hasanatu kulluha mudha'afatun wa aqallu tad'if 10. Kullu hasanatin mudha'afatun wa aqallu tad'ifin ashru hasanat. Al'amalu bi ashri hasanatin. Kullu amal ibn adam yudha'afu alhasanatu bi ashri amsalha. Mala Allah ya masa rahama, sannan ya kawo wannan hadisi, wanda wannan hadisi wa huwa fi fada'ilil a'mal umuman, yana magana a cikin falalolin ayyuka baki ɗaya. Sannan wa fadlu siyami alal wajhil khusus, sannan kuma ya kawo falalar azumi a bisa fuska wacce take ta keɓancewa. Bayan ya faɗi dukkan, aka ce kullu amal ibn adam yudha'afu al-ashru, mana alhasanatu bi ashri amsalha. Kaga ya kawo falalar dukkan aiki a gaba ɗaya, cewa duk wani aikin ɗan adam za a ninninka masa kwatankwacin guda ɗaya. In yayi guda ɗaya za a ninka masa ninki 10 ko ninki 700. To sai bayan ya kawo wanda, sai ya kawo falalar azumi a keɓance. Sai yake cewa amma fadlul amali umuman fa fi qawlihi, amma falalar wannan ayyuka a game a tattare gaba ɗaya shine da ya ce kullu amal ibn adam yudha'afu alhasanatu bi ashri amsal ya zuwa ila sab'atu mi'atu dhaifin. To sai ya ce wa hadha fihi bayanu azimi fadlillahi jalla wa ala. A cikin wannan akwai bayanin girman falala Allah maɗaukin sarki, wa azimi thawabihi, da kuma girman ladansa, lil amilina, ga masu yin aiki, wal mudi'ina, da masu biyayya, wal muqbilina ala ta'atihi jalla wa ala, da kuma masu fuskantar yi wa Allah biyayya. Fal hasanatu, idan aka ci kyakkyawan aiki, fal hasanatu kulluha mudha'afatun, ya ce kyawawan ayyuka baki ɗayansu ana ninninka su. Wa aqallu tad'ifi shine 10, mafi ƙarancin ninninkawa da za a yi bawa akan aikinsa na ƙwarai shine za a ninka masa so 10. Idan kai aiki ba ƙwaya ɗaya za a baka ba, saboda falalar Allah da yalwar rahamarsa. Idan kai kyakkyawa ɗaya sai a ce to a rubuta mai 10. Wani lokacin ma saboda kyakkyawan niyya da kuma ikhlasi da aikin an kyautata shi, maimakon a baka 10 sai a baka ninki 700 har zuwa adafin kasira ma, ninki mai yawa ba wanda ya san adadinsu sai Allah. Wallahu yudaifu liman yasha. Allah yana ninninka aiki da lada ga wanda ya so. Shi yasa aka ce kyakkyawan aiki in kai ba za a baka wannan ɗayan ba, sai dai ninki a ninka ma so 10 ko 700 ko sama da haka. Amma mummunan aiki idan mutum ya yi ƙwaya ɗaya za a rubuta masa, wannan ɗayan da ya yi shi za a rubuta masa, ba za a ƙara mai komai ba. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mislaha wa hum la yuzlamun. Shine abin da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Kullu hasanatin mudha'afatun, dukkanin kyakkyawan aiki za a ninninka shi. Wa aqallu tad'ifin shine asharu hasanati. Mafi ƙarancin wannan ninninkawar shine a ninninka shi so 10. Al'amalu bi ashri hasanatin kenan. Kullu amal ibn adam yudha'afu alhasanatu bi ashri amsalha, haza aqallu shay'in. Wannan shine mafi ƙarancin abu da za a bawa bawa. Summa tabda'ul mudha'afatu ila sab'atu mi'ati dhi'fin. Sai ya ce sannan wannan ninninkawar za ta fara har zuwa ta kai zuwa ninki 700. Fal hasanatul wahida yudha'afu thawabu sahibiha ala ashri ko ila ashri. Yace kyakkyawan aiki guda ɗaya za a ninninka ladan wannan kyakkyawan aikin guda ɗaya ga ma'abocinsa zuwa ninki 10. Wata zidu zalika ila sab'atu mi'ata dhifin, ila sab'atu mi'atu dhifin. Yace hakan zai ƙaru ne ma har ya kai zuwa ninki 700, ila adhafin kasirati, zuwa ninki ma masu yawa. Wallahu subhanahu wata'ala wasi'ul fadli.
Allah maɗaukin sarki mayalwacin falala ne, shi yake yalwata wannan falala ga wanda ya so. Shi yasa aka ce wasi'at, Allah yake cewa wasi'at, ma'ana da Allah yake cewa rahamarsa ta yalwaci komai, wa rahamati wasi'at kulla shay'in, kamar yadda Allah ya faɗa, rahamata da jin ƙaina ya yalwaci komai, ya yalwaci kowa, dukkanin halittu. Wal fadlu fadlihi yu'tihi man yasha, ita kuma falala falalarsa ce, shi Allah yana ba da ita ga wanda ya so. Wallahu zul fadlil azim, Allah shine mafi ma'abocin falala mai girma. Wa tad'ifu yarji'u li asbabin min ahammiha quwwatul iman wal iqbalu ala Allah subhanahu wa ta'ala wa kamalul ikhlasi wa safa'ul qalbi. Yake cewa wannan ninki da aka ce za a bayar yana komawa ne, ana samun sa saboda dalilai. Mafi mahimmanci daga cikin wannan dalilan shine quwwatul iman, ƙarfin imani, sannan wal iqbalu ala Allah, da fuskantar Allah madaukakin sarki wajen yin wannan aikin naka, sannan wa kamalul ikhlas, da cikar ikhlasi, tsarkake wannan aikin naka da za ka yi, ka yi shi saboda Allah, wa safa'ul qalbi, da kuma tsarkin zuciya, shine zuciyarka ta zamto a wanke dalilin wannan aikin naka. Wa zalika qad yashriku ithnani fi amalin wahidin suratuhu wahidatun. Yace yakan iya kasancewa abubuwa guda biyu su yi tarayya a cikin surar yanayin da za a gabatar da su. Wal farqu bainahuma kamal farqu bainas sama'i wal ardi. Amma tsakanin amana abin da yake bambancin da yake tsakanin su kaman bambancin da yake tsakanin sama wannan sama da ƙasa ne. Gashi dai siffar yanda aka yi aikin siffa ce guda ɗaya, to amma akwai bambanci. Kamar misali wanda zai je ya yi sallah saboda Allah don ya samu lada a wajen Allah maɗaukin sarki, don ya samu rabauta, siffar yanda zai yi sallar da wanda zai zo ya yi sallah don mutane su gani duk siffa ɗaya ce, sura ɗaya ce, sai dai niyyar ce ta bambanta da kuma sakamakon da zai bambanta a tsakaninsu. To shine magana da yake a nan cewa akan iya samun tarayya ayyuka guda biyu a cikin sura guda ɗaya, sai dai akwai bambanci tsakaninsu, bambancin da yake kaman kwatankwacin sama da ƙasa. Lima qama fi qalbi ahadihima min kamalil imani wa tamami, saboda abin da ɗaya daga cikin su ya tsayi wajen wannan aikin nasa na daga kamalar imani da kuma cikar wannan imanin da aikin da yi. To sai ga bambancin su, ko da sun yi saboda Allah, to amma bambancin ladan kaman ka kwatanta tsakanin sama da ƙasa ne, wane yayi wa wane nisa wajen aikinsa, saboda abin da yake cikin zuciyarsa da kuma abin da yake ya sa ikilasi a cikin wannan aikin nasa. Sai ce wa aidan nafawul amalu salih wa ta'addudu atharihi wa simarihi, wa qad marra ma'ana al hadith man da'a ila huda kana lahu min al ajri misla ujuri man tabi'ahu la yanqusu zalika min ujurihim shay'an. Yace sannan kuma amfanin aiki na ƙwarai, amfaninsa yana zamtowa adadi mai yawa, wa ta'addudu athari, sannan gurbinsa da amfaninsa da za a samu yana zamtowa adadi ne mai yawan gaske. Sannan kuma amfani da alkhairi da wanda yake yinsa zai samu nan ma yana da yawa. Yace haƙiƙa hadisi ya riga ya gabata a baya wanda mun karanta shi, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya kira zuwa wata shiriya zai zamto yana da ladan kwatankwacin wanda suka aikata wannan shiriya da ya kira wasu zuwa gare ta, ga wanda ya bi shi da wanda ya aiki da wannan abun, ba tare da an tauye komai daga cikin ladansu ba, saboda me shi ya nuna musu wannan alkhairin kuma suka aikata, to za a bashi ladan, ma'ana kwatankwacin ladansu wanda suka aikata, kowa za a bashi ladansa ba a tauye kowa ba. Wa hunaka amalun tamtaddu wa tabqa ujuruha, ya ce akwai wasu ayyuka wanda ayyuka ne wanda suke ci gaba, sannan ladansu yana ci gaba da wanzuwa. Wa tatanawwa'u atharuha wa simaruha wa tatada'afu, ya ce sannan kuma gurbinsu da alkhairinsu da ake samu Yana zamtowa yana ci gaba da ninnunkuwa. Wa yakunu sahibuha fi qabrihi mutawaliyatun alaihi al-ujur al-mutatabi'atu alaihi al-hasanat. Yace ma'abocin wannan aiki zaka same shi a cikin kabarinsa, ayyukan suna ci gaba da zuwa gare shi, da ladan yana zuwa mutatabi'atun, daki daki zai ta zuwan masa, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, ladan zai ta zuwa, zai ta samun sa a cikin kabarinsa. Fahiya tarji'u ila nau'il amal, saboda me? Wannan aikin zai koma ne zuwa nau'in aikin da aka yi, domin aiki kala-kala ne. Akwai aikin da yake ci gaba da wanzuwa, musamman ladan nasa, ko da mutum ya faɗi ya mutu, ladan baya tsayawa. Wa aidan tarji'u ila ma qama fi qalbil amili min al-imani wal ikhlasi was sidqi wan nusuhi wa quwwatul iman. Yace sannan kuma dai wannan aikin yana komawa ne, yana kasancewa ne gwargwadon abin da ya zamto yana cikin zuciyar shi wannan mai aikin, na daga imani da ikilasi da gaskiya da kuma nasiha da kuma ƙarfin wannan imani. To sai kaga aikin ya an samu wannan alkhairin gwargwadon imanin da yake cikin zuciyar ma'abocin wannan aiki. Sai ya ce lina akuza misal imatatul aza an tariqi jaa fi sahih Muslim. Yace mu ɗauki misali guda ɗaya mana, misali na kawar da abin cutarwa daga hanya, wanda ya zo a cikin hadisin sahih Muslim. Yake cewa wannan hadisin da ya zo, duk wani abu da zaka kau da shi daga hanyar musulmai, daga hanyar da mutane suke wucewa wanda yake cutar da su, ko dai dutse ko ƙaya ko kwalba ko rami ka cike shi saboda ana faɗawa ana hatsari, ko bishiya ka sare ta dalilin idan mutane sun zo wucewa suna jin ciwo ko suna hatsari ko suna cutuwa, to shine kawar da abin cutarwa daga hanya. Yace a cikin wannan hadisi na Sahih Muslim, annan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam kala, ya ce marra rajulun bi gusni shajaratin zi shaukin, wani mutum ya wuce ta wajen wani reshen bishiya, kuma reshen akwai kaya a jikinsa. Faqala, sai ce wallahi la ada'u haza fi tariqil muslimina fa yu'zihim fa amatahu. Yake cewa wallahi ba zan bar wannan al'amari ba ko wannan reshe ba a cikin hanyar musulmai ya cutar da su. Sai ya ɗauke shi, sai ya sare shi wannan reshen bishiya ɗin. Fashakarahu Allahu, fashakarallahu amalahu fa adkhalahu aljanna. Saboda haka sai Allah ya gode masa akan wannan aiki nasa kuma ya shigar da shi aljanna. Kaga me niyyarsa, muhalli shahid a nan, niyyar da ta sa yayi wannan aikin saboda Allah yayi da kuma kawar da abin da zai cutar da ƴan uwansa. To wanda sai yake ɗaukar duk wani abu da yake yana takura ƴan uwanka musulmai ko yana cutar da su, kai ƙoƙari ka gusar da wannan abu, ka yaye musu, to zai iya zamtowa sakamakon shiga aljannarka. Ga mutum a nan wannan ruwaya ya samu reshen bishiya wanda a wajen mutane sukan ga za su ga kaman al'amari ne wanda yake ƙarami su a tunaninsu, amma abin da yake a wajen Allah, wa tasabuna wahayina wa huwa inda Allah azim, kuna tunanin cewa wannan al'amarin ƙarami ne, amma a wajen Allah mai girma ne. Da ya sara wannan reshe na bishiya da ya shigo hanyar mutane yake cutar da su, sai Allah madaukin sarki ya shigar da shi aljanna. Ruwayar aka ce a fi ma'ana aka ce rajulun ne ya taqalla, ra'aytu rajulun yataqallabu fil jannati min shajaratin qata'aha fi zahar dariqi kanat uzun nas. Manzo Allah yake cewa na ga mutum a cikin aljanna yana kai komo, ya shiga na ya fita na ya juya ya ko ije ko ina, saboda mai dalilin wata bishiya a tsakiyar hanya da ta kasance tana cutar da mutane. To sai Allah ya shigar da shi aljanna. Sai ya ce fa hadha rajulu igasatun ila al-amali salih allazi qama bihi wa huwa imatatul aza an tariqi ma za qama fi qalbi. Yake cewa wannan bawan Allah ya tsayi wajen aikata, ya nemi taimako wajen aikata wannan aiki na ƙwarai wanda ya tsayi da shi shine wannan kawar da abun cutarwa daga hanya. To menene a cikin zuciyarsa lokacin da ya yi wannan aikin shine muhallin shahid.
Qalbuhu qama fihi min al-ihsani wa mahabbatul khairi lin-nas. Yace lokacin da zai yi wannan aiki, wannan bawan Allah a cikin zuciyarsa akwai abin da yake na kyautatawa da kuma san alkhairi ga 'yan uwansa mutane. Wa annahu qad asa'ahu ma yasu'uhum wa yu'limuhu ma yu'limuhum, qalbuhu mali'un bi hadhihi al-ma'ani al-azima. Yake cewa domin me a cikin zuciyarsa ya munana masa, ya ɓata masa abin da yake ɓata musu, abin da 'yan uwansa suke jin ba daɗi, to shi ma a cikin zuciyarsa sai ya ji ba daɗi. Sannan yakan yi masa raɗaɗi abin da yake musu raɗaɗi a cikin zuciyarsu. Saboda haka zuciyarsa a cike take da waɗannan ma'anoni masu girma. Kaga ya shiga ƙarƙashin la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayanku baya cika har sai ya so ɗan uwansa abin da yake so kansa na alkhairi. To saboda haka dalilin wannan abin da zai ji cewa fa baya fata, baya so a ce abu ya wannan kaza ya same shi ko ya ɓata masa, to haka zai ji, zai yi ƙoƙarin ya ga ya kawar da wannan al'amarin ga 'yan uwansa musulmai. Yana ɗaukar, yana nuna imanin wannan bawan Allah da kuma yanda yake so 'yan uwansa alkhairi kamar yanda yake so kansa. Kada ya ce in abu ya wuce kansa duk wanda zai samu wannan bai dame shi ba. Kaga a cikin wannan akwai rashin imani da ƙarancin imani. Qad yaqumu bi hadha al-amal akhar yumitu al-aza an at-tariq wa lam yaqum fi qalbihi ma qama fi qalbi al-awwal fa yumitu an tariqi ko an tariqi. Yaqumu ana bil layli mathalan sa'arji'u akhsha an aqa fihi hadha allazi qama fi nafsihi, hal hadha al-awwal sawa? Sai mala yake cewa yakan iya kasancewa kaga mutum ya tsaya wajen aikata aiki, kamar misali abin da aka bayar na misalin kauda abin cutarwa daga hanya. To zaka samu wani ya zo ya yi wannan ɗin, amma a cikin abin da yake zuciyarsa, abin da yake cikin zuciyarsa ya saba da irin abin da yake cikin zuciyar wancan wanda ya kawar, mutumin farko kenan. Sai ya ce to dalilin da zai sa an kawar da wannan abin cutarwar shine ta iya da daddare na zo tafiya in faɗa cikin wannan rami, ina jin tsoro kan in faɗa cikin wannan rami. Abin da yake a cikin zuciyarsa shine kawai karan kansa, saboda me kai ya cutu a karan kansa. Kaga niyya ta bambanta da niyyar shi wancan bawan Allah na farko, shi kansa ya sani kawai, saboda yana bin hanyar kada ya cutu ko motarsa ta faɗa cikin wannan rami ko ya yi karo da wannan dutse da makamancin irin waɗannan niyoyi. Amma shi wancan burinsa shine ƴan uwansa kada su cutu, kada ya munana musu irin abin da yake munana masa. Sai ce ma annal imadata wahidatun min haza, tare da cewa kawar dai kawar da abu guda ɗaya ne, wancan ya kawar, wannan ya kawar. To amma wa haza suratul amali wahidatun lakin ikhtalafa al maqam, sura aikin guda ɗaya ce yanda aka yi, sai dai matsayin wannan aikin kuma ya samu saɓani dalilin niyyarsu. To shi yasa aka ce dukkanin aikin ɗan adam za a ninninka masa kyakkyawa guda ɗaya zuwa ninki 10 har zuwa ninki 700, ya danganta da niyyar wannan ma'aikata ɗin, niyyar masu yin wannan aikin. To shine bayanin da malam yake yi a nan. Wa salithun, sai ya ce qad yamitu al'aza an tariqi li'annahu ramaqa man yabsuruhu wa yara fatalaba bi imatati al'aza an tariqi madahatin nasu. Saboda haka na uku kuma misalin da ya bayar shine mutumin da yake kau da abin cutarwa daga hanya, yakan gani da idansa kuma yana nema wajen wannan kawar da abin cutarwa daga hanya, yana so ya samu yabon mutane, don mutane su yabe shi, su girmama shi, su jinjina masa. Wa sana'ihim kenan, ba ma dahu la li shay'in illa liyanala bihi hazwatun inda nas. Sai ya kawar da wannan abun cutarwa daga hanya, ba dalilin da yasa ya kawar sai dan ya samu wani rabo daga wajen mutane, ko dai rabon godiya, ko dai ya zamto rabon yabo da za a masa da kuma wannan jinjina masa da za a yi. Wa yamdahu wa yusna, a yabo a gare shi, a jinjina masa, a yaba masa. Fa hal haula'i sawa'un, shin waɗannan mutane Za su yi daidai mutane guda ukun nan? Kaga ba za su taɓa yin daidai ba. Ma anna suratul amali fihim wahida, tare da cewa surar yanda aka yi aikin sura ce guda ɗaya a zahiri, wannan ya kawar da abun cutarwa, wannan ya kawar da abun cutarwa, wannan ya kawar da abun cutarwa, to amma niyya ce kuma ta bambanta. To a nan shine abun la'akari, abun da malam yake faɗa a nan kenan. Abun la'akari da a wajen aikin bayi shine niyoyinsu da yanda aka gabatar da wannan aikin. Wani in yayi aiki ba 10 za a bashi ba, ninki 700 za a bashi. Wani ninki ma da yawa ya wuce ma 700, ninki wanda Allah ya san adadinsa, saboda me? Asalin yanda aka yi aikin. Wali hazal amal li thawabihi wa azima makanatihi inda Allah itibaratun ahammiha ma yaqumu fi qalbi al-amil min al-iman was-sidqi wal-ikhlas wan-nusi wa ghayr zalika min al-ma'ani. Yake cewa wannan aiki a cikin ladansa bawa zai samu lada dalilin wannan aiki, sannan kuma da girman matsayinsa a wajen Allah maɗaukin sarki. Akwai abubuwan da ya kamata a lura da su. Mafi mahimmanci daga ciki shine abin da yake tsayuwa a cikin zuciyar wannan mai aiki ɗin na daga imani da gaskiya da ikilasi da kuma nasiha da wasu waɗannan dai daga cikin ma'anoni da ake nufi wajen aikata wannan aiki. Wali haza, saboda haka tafawatatu ma'ana tafawatu tad'ifu alhasanatu bi ashri amsalha ila 700 da'ifin. Malam sai yake cewa saboda haka sai aka samu bambanci wajen wannan ninkawar. Kyakkyawan aiki guda ɗaya za a ninka shi zuwa ninki 10 kwatankwacin wannan aiki, har ya zamto ma an ninka shi zuwa ninki 700 saboda bambantar wannan aiki ɗin. Fatakunul hasanatul wahidatu fi haqqi insanin muda'afatun, ma'ana muda'afatun shine asharan, wa nafsuha fi haqqi akar muda'afatun sab'atu mi'atu dhifin aw ad'afin. Sai yake cewa sai ya zamto wannan kyakkyawan aikin guda ɗaya a cikin haƙƙin mutum sai ka samu wani an ninka masa ninki 10 ne kawai, amma wani kuma sai ga an ninka masa ninki 700 ko ninki mai yawa a nafsu shay, a cikin wannan al'amarin dai duk iri ɗaya. Li ayi shay'in tafawata ma kana fil qulubi min as-sidqi wal ikhlasi was sakha'i wan nusihi wa ghayr zalika min al ma'ani. Yace saboda me aka samu wannan bambanci? Saboda abin da aka samu a cikin zukatan wannan masu aikin ne, saboda gaskiya na daga wannan gaskiya tasu da ikhlasi da kuma karamci da kuma abin da ya dace wajen aikata wannan aiki. To sai ya ce da wasu wannan ne daga cikin ma'anonin da aka faɗa. Qala sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah yake cewa illa sauma fa innahu li wa ana ajzi bihi, sai dai azumi domin shi nawa ne kuma ni zan sakanka da shi. Bayan duk an yi wancan maganar ninninka aiki, ninkawa 10 ko ninki 700 ko ninki adadin da ba shi, ma'ana ninki wanda yake ba shi da adadi, sai aka ce to sai dai azumi kawai, in ji Allah, domin azumi nawa ne kuma ni zan sakanka da shi. Saboda girman ibada, wannan ibada ta azumi, Allah ya jingina ta zuwa gare shi. Kamar misali ka ce wani aina wani, kama a ce bawan Allah. In aka ce wani bawan Allah ne, kaga ana jingina shi da cewa mai tsoron Allah ne, mai biyayya ga Allah ne. To kamar yadda Allah zai ce su wanda suka aikata kaza bayina ne, kaga wannan girmamawa ce saboda jingina wannan al'amarin zuwa gare shi, shi Allah. To shi yasa sai ka ci Allah yake cewa illa sawma fa innahu li wa ana ajzi bi. Wa hadha fi bayani azimi ma addakharahu Allah tabaraka ta'ala lis-sa'imina. A cikin wannan akwai girman bayani, ma'ana akwai bayani mai girma a cikin abin da Allah ya tanadarwa masu yin azumi. Shi yasa sai ya ce illa sauma, ya'ani ma'a hadha tad'ifi allazi zukira fil amali Ila sab'ati mi'ati dhi'fin ila ad'afin kathira illa sawma fa sha'anuhu akhar. Yace ana nufin cewa da aka ce illa sauma, tare da cewa an faɗi wancan ninki ninki ɗin, shi ma azumin zai shiga ciki. Sannan abin da aka aikata aka faɗa a cikin wannan ayyuka, ninkin da aka faɗa za a ninka shi zuwa 700 har ninki ma ninki wanda yake mai yawa. Sai dai azumi sha'aninsa na daban ne. A sa'a sha'aninsa akwai wani al'amari bayan wannan ɗin, to shine illar sauma. Azumin zai shiga cikin ninkawa 700, ninki wanda yake ba adadi. To yana da kuma wani al'amarin ma na daban bayan wannan, to shine illar sauma. Wa idza kana lisawmi sha'anun akhar inda al-jawadil karim fama huwa hazal ajr. Yace to idan ya zamto azumi yana da wani sha'ani na daban a wajen Allah mai karamci, to menene wannan ladan da aka ce zai samu a wajen Allah? Wa ma huwa hadha sawabu, menene wannan ladan? Wa hadha fihi tafkhimun wa ta'zimu thawabi allazi a'addahu Allah tabaraka ta'ala lis-sa'imina. Yace a cikin wannan akwai girmamawa da kaiwa ƙololuwa wajen girmama sha'anin ladan da Allah maɗaukin sarki ya tanadar da shi ga masu azumi. Shi yasa ya ce illa sauma, illa sauma fa innahu li wa ana ajizi bihi, wa kullu amalin allazi yujza bihi alaihi huwa Allah, wa kullu amalin yujzi bihi alaihi huwa Allah. Yace dukkanin wani aiki ma da kake gani a duniya din dai, wanda yake sakankawa da shi shine Allah din. Lakin hadha takhasis lisiyami yadullu ala azimi thawabi sa'im. Sai dai keɓance azumi a nan yana nuna girman ladan masu yin wannan azumi ɗin. Saboda me? Ai duk wani aiki da kai insha Allah saboda Allah, Allah ne zai baka wannan lada. To amma sai aka sake keɓance wannan azumi, aka ce sai dai azumi ni zan sakanka da shi, don a nuna girman ladan masu wannan azumi. Wa anna sa'ima yuwaffa ajar, ma'ana yuwaffa ajaruhu bi ghairi hisabin. Yace domin shi haƙiƙa a mai azumi yuwaffa ajaruhu bi ghairi hisabin, za a cika ladan azuminsa ba tare da lissafi ba, ba tare da ƙididdigewa ba. Shi yasa ya ce illa sawma fa innahu li wa ana ajizi bi. Summa zakara sha'ana sa'im wa ma nala bihi inda Allah subhanahu wa ta'ala min hazihi al-ujur al-azima. Sannan sai ambaci sha'anin mai azumi da abin da ya samu a wajen Allah maɗaukin sarki na daga waɗannan ladaddaki wanda suke masu girma. Sai ya ce ya da'u da'amahu wa sharabahu li ajali, yana barin cin abincinsa da shan abincinsa saboda dalili na. To kaga dalilin da ya sa bawa ya azumi saboda Allah ne, zai kame bakinsa daga cin abinci tun daga asuba har zuwa faɗuwar rana. Haka zai bar abinci, abin sha, sha'awa duk gaba ɗaya dalilin tsoron Allah, dalilin neman samun lada a wajen Allah maɗaukin sarki. Wa huna fi siyami khassa ko khasiyya min baini sa'iri ta'ati. Yace to a nan shi azumi yana da wani keɓantaccen al'amari, keɓantaccen matsayi a tsakanin dukkanin sauran biyayya da ake ga Allah maɗaukin sarki. Annahu sirrun bainal abdi wa bainal lahi, domin shi azumi sirri ne tsakanin bawa da tsakanin ubangijinsa. Bainama a baqiyatu ta'at allazi yatasaddaqu yadri bihi alal aqalli man tasaddaqa alai. Yace sabanin sauran biyayya da ake ga Allah, ta iya yiwa musamman kamar misali wanda yake yin sadaka, mafi karanci idan mutum zai yi sadaka wanda zaka bawa ai zai sani, ko iya shi ya sani, wanda ka bawa ya sani. Wani kuma sadaka ta sama duk mutane da yawa za su sani. Sai ya ce wal musalli yura yusalli, mai sallah ana ganin sa yana sallah, musamman sallar jam'i dole zaka fito cikin masallaci kai sallah, dole za a ganka, kaga aiki ne wanda me an ganka a zahiri. Sannan wal hajju yura Zihabihi lil hajji, haka shi ma mai aikin hajji za a ga tafiyarsa lokacin aikin hajji. Wa hazal amal al ukra illa siyam. Ce to haka wa haka zal amal al ukra illa siyam, haka dai dukkan sauran ayyuka wanda ake za a iya ganin mutum yana yi, sai dai azumi kawai. Domin me? A sirrance ne wannan. Domin azumi za ka iya fitowa ka ce kana azumi, Allah kaɗai ya san kana azumin ko ba ka yi, tunda abin a sirrance yake. Za ka iya ɓuya ka ci abinci ko ka sha wani abu, Allah shi ya san cewa ka ci ko baka ci ba. To shi yasa aka ce to wannan azumin tsakanin bawa da ubangijinsa ne. Wani sirri ne tsakanin bawa da ubangijinsa, bainal abdi wa bainal lahi. Wali haza qad yasumul insan wala yura anhu. Saboda haka sai ce ta iya yiwa ma mutum yayi azumi ma ba a gan shi ba, kamar masu azumin nafila haka yayi azumin ka gamawa ma wani bai sani ba, kamar yadda magabata ma suna ɓoye matansu ma in suna azumi. Da safe sai su fita, musamman lokacin da za a karya da safe, sai su fita ba su karya ba, ba za su dawo ba sai magariba. Kaga ya za iyalansu ma su san cewa sun yi azumi, saboda yadda suke ɓoye al'amar. Wa qad yakunu muftiran wa yazunnu annahu sa'imun, ko wa yuzannu annahu sa'imun. Ta iya kasancewa mutum baya azumi amma a yi zaton cewa yana azumi. Aw yatazaharu bi annahu sa'imun fa huwa amrun bainal insani wa bainallah. Ko kuma al'amari ya iya bayyana a gare shi a ga cewa kamar yana azumi. To amma al'amari ne da yake tsakanin mutum da tsakanin Allah maɗaukin sarki. Gaba ta ƙarshe wanda za mu tsaya a kansa sai ce wasa'imu ya da'u ta'amahu wa sharabahu wa shahawatahu min ajlillahi. Shi mai azumi fa yana barin cin abincinsa da abin shansa da sha'awarsa ne saboda dalilin Allah maɗaukin sarki. Wala his huna ma yaf'aluhu as-sa'im yada'u umura yadamu ma'ana yada'u umura allafaha wa atadaha ko kuma wa atadatuhu wa atadatuha nafsuhu. Yace kayi mulahaza a nan ka lura da abin da ake nufi. Mai azumi yana barin al'amuran da ya riga ya saba da su, zuciyarsa ta zamto al'ada ce a gare shi, ransa ya saba da waɗannan abubuwa amma ya bar su. Wa mada alaiha, ya ci gaba da ya bar wannan al'amura, ya ci gaba da yin al'amarin azumin, shine da'amu wa sharab, ci da sha. Ɗan adam ya saba da shi koyaushe, dole ya ci da safe da rana da dare. To amma sai ya yanke wannan al'amarin da ya zamto sabo ne a gare shi yau da kullum. Shine wa sharabu lahu ashiya'un allafaha fi sa'ati al-fulaniyya aw al-waqti al-fulani, yat'amu kaza aw yashrabu kaza, wa kulluha yatrukuha la li shay'in illa lillahi, ma annahu qad yatayassaru lahu an qad ya'kulu wa yat'amu wa yashrabu wa la yash'aru bihi ahadun, lakinnahu la yaf'alu dhalika illa li ajli llahi talaban li thawabihi wa mardatihi. Saboda haka sai yake cewa zaka ga mutum ya bar wannan al'amari na cin abinci da abin sha, wanda abubuwa ne wanda ya saba da su a lokaci kaza da lokaci kaza. Zai ci abinci lokaci kaza, zai sha abin sha lokaci kaza. Dukkanin waɗannan abubuwa ya bar su, ba wani dalili da yasa ya bar su sai saboda Allah, tare da cewa zai iya zamtowa a sauƙi a gare shi ya je ya ci abincin ko ya sha abin sha ɗin ba tare da ma wani ya sani ba. Amma ya bar hakan ne saboda me? Allah, dan neman lada a wajen Allah da kuma neman yarda Allah madaukin sarki. Ya da'u ta'amahu wa sharabahu wa shahawatahu min ajli. Summa maza? Na'am, sai ki to bayan wannan ya bar abincinsa da abin shansa da sha'awarsa saboda dalilin Allah, sai aka ce lissa'imi farhatani. To mai azumi yana da farin ciki guda biyu. Farhatun inda fitrihi, farin ciki a wajen lokacin da zai buɗe bakinsa, wa farhatun inda liqa'i rabbih, da kuma farin ciki lokacin da zai haɗu da ubangijinsa. Wa haza aidan fi bayani makanati siyam, ya ce wannan da yana ƙara nuna mana matsayin azumi, wa ma a'addahu Allahu lis-sa'imi, da kuma abin da Allah ya tanade shi ga mai wannan azumi, min khairin wa fadlin, na daga alkhairi da falala. Wa anna sa'ima natijatu siyamihi alfarhu fid dunya wal akhirah. Yace shi mai azumi result da abin da zai samu dalilin wannan azumin nasa shine farin ciki a rayuwarsa ta duniya da lahira. Amma duniya fa innahu yafrahu inda fitrihi, amma a duniya zai yi farin ciki lokacin buɗe bakinsa. Wa farhatun inda fitrihi yarju ila farhihi bi itimamillahi alaihi, Ni'matas siyam, ya ce wannan farin cikin nasa lokacin a buɗe baki yakan iya komawa wannan farin cikin nasa saboda yanda Allah ya cika ni'ima a gare shi, ni'imar yin wannan azumi, ni'matas siyam kenan. Wa ma manna alaihi tabaraka ta'ala bi ta'ami wa sharab, da kuma abin da Allah ya baiwa a gare shi ya bashi na abinci da abin sha. Ga ni'imar azumin da Allah ya bashi dama yayi, ga kuma ni'imar abin da zai yi buɗe baki da shi da kuma abin da zai sha ya buɗe baki da shi. To wannan shine farin cikin da mai azumi yake samu lokacin buɗe baki. Wal gada'u, da kuma abin da zai karya da shi. Fa huwa yafrahu haza farhun mu'ajjal, ya ce to zai yi farin ciki, wannan shine farin ciki wanda yake magaggauci tun a duniya. Wa hunaka farhun mu'ajjal, ya ce to amma akwai farin ciki wanda yake zuwa wani ajali mai nisa, inda ma yalqallaha subhanahu wa ta'ala, inda ma yalqallaha jalla wa ala, mallazi yafrahu bihi as-sa'imu inda ma yalqallaha huwa zalika sawab allazi fakhama Allahu sha'anuhu wa a'la qadaruhu. Sai aka ce to akwai kuma wannan farin ciki wanda zai haɗu da shi lokacin da zai haɗu da Allah. Idan ya haɗu da Allah madaukakin sarki zai yi farin ciki shi mai azumi, abin da zai haɗu da shi a wajen Allah na wannan lada wanda Allah ya girmama sha'anin wannan lada, ya ɗaukaka darajar wannan ladan, shine asiyamu li wa ana ajzi bi fa yafrahu bi sawabillahi alazim wa ata'ihi aljazil allazi a'addahu lis-sa'imina bighairi hisabin. Saboda haka zai yi farin ciki da lada da Allah zai bashi, lada wanda yake mai girma da kuma kyauta wacce take gwaggwaba wanda Allah zai bashi. Kuma Allah ya tanaji wannan ladan ne ga masu azumi ba tare da hisabi ba. To shine lisa'imi farhatani, farhatun inda fitrihi wa farhatun inda liqa'i rabbih. Za mu shiga gaba ta gaba insha Allah. Muna fata Allah madaukakin sarki, Allah ka shiryar da mu, ka amfanar da mu, ka karɓi dukkanin ibadunmu, ka sa ikhlasi a ciki baki ɗaya. Waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Mutuwa an tamu.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya